أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta 11 kai na cikin watan azumi na wannan shekarar, kuma wannan shine zamanmu na 11, kuma muna cikin Suratul An'am. Jiya mun karanta aya ta 158, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yau za mu tashi aya ta 159, innal ladhina za mu tashi aya ta 159.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Ayoyin da muka karanta ko ayar da muka karanta a jiya, wanda a cikinta Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi bayanin cewar waɗanda ba su yi imani ba ko masu ƙaryata manzanni, ɗayan abubuwa uku suke jira. Ko dai lokacin mutuwarsu ya yi, lokacin da za su yi nadama kuma wacce ba za ta yi musu amfani ba, ko lokacin da za su bayyana a gaban Allah ranar alkiyama, lokacin da za a yi hisabi, shi ma a wannan nadama ba za ta yi musu amfani ba, ko kuma wanda Allah yi masa tsawon rai a ƙarshen duniya ko a ƙarshen zamani, za a yi wani lokaci wanda rana maimakon ta fito ta gabas za ta fito ta yamma, wanda mun kawo wasu daga cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikinsu Annabi yake cewa alkiyama ba za ta tashi ba har sai kun ga abubuwa guda uku: hudowar rana ta mafaɗarta, bayyanar dujal, da kuma bayyanar wata dabba wacce za ta dinga wa mutane magana, wanda har muka yi bayanin cewar wannan dabbar za ta sa alama ne a jikin mutane, wannan mummuni ne, wannan ba mummuni ba, kuma wannan alamar tana nan ta tabbata. Kuma kamar yadda na faɗa, malamai sun kai sun komo akan bayanin wannan dabbar, amma saboda babu wata sahihiyar ruwaya wacce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sa ma yawanci ake tsallake bayanan da suka zo. Amma dai an yi maganganu akan wannan dabbar, a ina za ta bayyana, menene asalinta, ya kamanninta suke, da dai sauran abubuwan da aka faɗa, wanda ba shi ne abin da ya kamata mu damu da shi ba.
Abin da ya kamata mu damu da shi shine tanadi da guziri saboda haɗuwa da Allah. Kuma duk bayanin ma da ake wa mutane game da tashin alkiyama, ane mutane bayani ne domin su san cewar bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa, kuma waccan rayuwar da za a koma ita ce rayuwa mai tabbas. To daga cikin ruwayoyin da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da zai bayyana a ƙarshen zamani na hudowar rana daga mafaɗarta, ruwayar da aka samu a cikin Sahihu Muslim, wanda sauran ma malamai waɗanda suka ruwaici hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka rubuta a cikin littattafansu, su ne Ahlus sunan, dukkaninsu sun ruwaito wannan ruwayar daga Huzaifa ibn Usaid al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice la taqumu sa'atu hatta tarawu ashara ayat. Alƙiyama ba za ta tsaya ba har sai kun ga ayoyi guda 10. Aya ta farko, tulu'u shamsi min maghribiha, rana ta fito ta mafaɗarta, maimakon ta fito ta gabas sai ta fito ta yamma. Waddukhan, sannan akwai wani hayaƙi wanda zai zo wanda zai cika duniya. Duk da wasu daga cikin malamai sun fassara yawma ta'ati sama'u bi dukhanin mubin, suna ganin ba wani abu ba ne wanda zai faru nan gaba, kamar ana yin nuni ne zuwa ga abin da ya faru lokacin da mutanen Makka taurin kansu da kangarewarsu ta yi yawa, Allah ya ɗora musu yunwa, wanda yunwar in kana zaune in ka kalli sama sai ga kamar hayaƙi ne yake tashi. To sun fassara wannan da wannan, wanda har sai da aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce muna gama ka da Allah, ka dubi zumunci, ka roƙi Allah iyaye mana wannan masifar ta yunwa da tsanani da aka shiga. Wanda Annabi ya yi addu'a kuma Allah ya yi wa mutan Maka wannan masifa da bala'i da suka shiga. Amma dai wannan hadisin yana nuni da kuma waccan ayar in mun ɗauko ta suna nuni cewar akwai lokaci ne da za a samu wannan yanayin. Duniya za ta cika da hayaƙi. Wannan hayaƙin za ka iya masa fassara iri-iri, ko dai yaƙe-yaƙe ne za su yi yawa, ko ina ka ji can ba lafiya, can ba lafiya, can ba lafiya, ka rasa ma ina za ka je ka zauna lafiya. Ko kuma hayaƙin ne kamar yadda yake zahiri a cikin hadisin da kuma cikin ayar. Annabi ya ce wa dabba, da kuma wata dabba wacce za ta bayyana, shine wanda muka kawo faɗin Allah ta'ala cikin suratul Naml, wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Sai alama ta huɗu shine khuruju ya'juj wa ma'juj, bayyanar Ya'juj wa Ma'juj. Wannan halittar wanda Allah ya ce wata halitta ce amma suna da bambanci da mu, duk da asalinmu ɗaya. An ce Yajuju wa Majuj su ma jinsi ne daga cikin jinsin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, watan kakanmu ɗaya da su kenan. Amma sai dai su suna da wata halitta ta ɓarna, hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun. Watan wasu irin halitta ne masu fitina wanda Allah ya killace su, aka sa musu shamaki tsakanin mu da su, wanda nan gaba za su bayyana a ƙarshen zamani. To wannan halittar ta Yajuju wa Majuj su ma za su bayyana. Wa khuruju Isa ibn Maryam, sai kuma bayyanar Annabi Isa ɗan Maryam. Annabi Isa Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama. Wannan ita ce aƙidar musulmi na kirki, cewar Annabi Isa ba kashe shi aka yi ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, sai dai an kamanta musu shine da wani mugun aikin da suke so su yi masa, sai suka yi wa wancan ɗan uwan nasu. Wa khurujud dajjal, akwai kuma bayyanar dujal, sharru ghaibin yuntazar, Allah ya tsare mu. Dujal ina daga cikin fitina, ina daga cikin musifa wacce Allah zai jarraba mutane da ita a ƙarshen duniya, domin zai zo da abubuwa masu ɗaukan hankali. An ce duk abin da ka fi sha'awa a duniya na morewa da jin daɗi zai zo da wannan abin, kuma zai gayyace ka zuwa biyayya gare shi. In ka yi biyayya a gare shi zai saka ka a cikin wancan ni'ima da wancan jin daɗi.
Amma annabi ya gaya mana yana tafe da wuta da aljanna irin tasa. In ya ce ku shiga aljannarsa ku more, ka ku shiga, gwanda ku shiga wutar tasa, wutar tasa ita ce aljanna. Annabi ya ce wa thalathatu khusuf, sannan za a yi khusufi guda uku a ɓangarori daban-daban na duniya. Khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun bi jaziratil arab. Sannan za a yi wani khasfu. Abinda ake cewa da shi khasfu shine kamar girgizar ƙasa. Kuma girgizar ƙasa ɗin ba irin wacce mutane suka sani ba. Akwai girgizar ƙasa da aka yi a tarihi wacce da yawa daga cikin malamai irin su Ibn Kathir da irin su Imamu Zahabi da dai malaman da suka yi rubuce-rubuce akan tarihin abubuwan da suka faru a duniya sun yi ishara akan cewar an yi girgiza iri daban-daban. Amma wannan manya-manyan guda uku wanda annabi zai faɗa ba su zo ba, domin suna cikin manya-manyan alamun tashin alkiyama. Ita kuma irin wannan girgizar da za a yi ta ƙarshen duniya, in aka yi ta a ƙasa, ƙasar gabaki ɗaya za ku neme ta ne ku rasa. Watan yankin gaba ɗaya na ƙasar ko na garin zai yanke ne i ƙasa, sai ya lime a cikin ƙasa, kuma ƙasa ta dawo ta haɗe ta zamanta. Wannan shine abin da ake cewa da shi khasfu. Kamar yadda a tarihi an ce makamancin wannan ya faru a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Asiya, a wani teku. An ce akwai jazira wacce ake cewa da ita island, wani tsibiri, wanda tsibirin an mai da shi gurin shaƙatawa, gurin morewa. Sai da mutane suka taru ana shaƙatawa, ana morewa, ana yin abubuwa dai wanda bai kamata a ce musulmi yana yin su ba. Allah ya sai saukar da fushinsa. Kawai wannan jazirar gabaki ɗayanta sai ta yanke, da mutanen, da gidajen, da kayan alatin, da kayan morewar, kawai ta nutse. Kuma har yau an yi duk laliban da za a yi ba ƙara ganinta ba, babu ita, babu labarinta. To annabi ya ce za a yi guda ɗaya a gabas, watan gabashin duniya, za a yi guda ɗaya a yammacin duniya, za a yi guda ɗaya a jazirar Larabawa. Wa narun takhruju min qa'ri Adan, da kuma wata wuta mai ci, ci balbal, ci ganga ganga za ta fito daga Adan. Adan a yanzu wani gari ne, ko in ce wata jiha ce daga cikin jihohi na ƙasar Yaman. Annabi ya ce wannan wutar za ta fito daga nan. Tasuqu aw tahshurun nas, wannan wutar in ta bayyana za ta dinga kora mutane ne ko za ta tattara mutane. Tabitu ma'ahum haythu batu wa taqilu ma'ahum haythu qalu. Idan kuna cikin tafiya wani dalili yasa kuka tsaya, ita ma wutar sai ta tsaya. In kuka kwanta don ku huta, ita ma sai ta tsaya. In kun kwanta don ku yi baccin dare, ita ma sai ta tsaya. Man dai ƙarshe sai ta tattara mutane ta kai su filin mahshar, filin da za a yi taron alkiyama. To wannan ina daga cikin alamomi guda 10 wanda annabi ya faɗa cewar za su bayyana kafin a tashi alkiyama. Kuma akwai ragowar irin su watan busa ƙaho, wanda shine na ƙarshe. Kuma akwai wanda wannan hadisin bai kawo ba, shine zuwan mahadi. Kamar yadda na sha maimaita ko nake faɗa, mahadi iri biyu ne. Akwai mahadi wanda shari'a ta san da zamansa, kuma shine ruwayoyi sahihai suka zo game da shi. Akwai kuma mahadi wanda labari ne kuma ƙarya ce. Shi mahadin da zai bayyana wanda bayanai suka zo a kansa shine wanda annabi ya ce sunansa iri ɗaya da sunana, sunan mahaifinsa sunan mahaifina. Kun ga wannan yana nuna zai iya zama sunansa Muhammadu, zai iya zama sunansa Ahmadu, kuma mahaifinsa sunansa zai zama Abdallah. Amma wannan bawan Allahn zai zo ba a matsayin annabi ba, zai zo a matsayin mujaddadi, kuma za a haife shi a Madina, zai girma a Madina kuma ya fara wa'azi. Wannan shi ma yana daga cikin abin da zai bayyana a ƙarshen duniya. Akwai kuma ruwayar da ta zo a cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Safwan ibn Assal, wanda a cikinsa yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa inna Allah fataha baban qibala al-maghribi arduhu 70 aman littauba. Allah ya buɗe wata ƙofa a ɓangaren yamma, Faɗin wannan ƙofar tafiyar shekara 70 ne. Kuma wannan ƙofar an buɗe ta ne saboda masu tuba su tuba. La yughlaqu hatta tatlu ash-shamsu minhu. Ba za a ƙara rufe wannan ƙofar ba har sai sanda rana ta fito ta cikinta. To wannan shine ake cewa an rufe ƙofar tuba. Kowa zai tsaya inda yake. Akan aikin da kake haka zaka ƙarasa. Shi yasa ake son mutum ya yi ƙoƙarin ya tuba saboda bai san wani lokaci ba ne wannan abin zai faru. Kamar yadda ya zo a cikin ruwayar da take cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa man taba qabla tulu'i shamsi min maghribiha taba Allahu alaihi. Wanda ya tuba kafin rana ta hudo ta mafaɗarta, wannan Allah zai karɓi tubansa. To kun ga wannan ina nuna cewar hukunci ne wanda za a yi wa duniya duka, kowa da kowa. Wanda Allah ya sa ya tuba kafin wannan lokacin, Allah ya karɓi tubansa. Wanda bai tuba kafin wannan lokacin ba kuma zai zauna a yadda yake. To akwai lokaci na biyu wanda shi ma ba a karɓar tuba, lokacin da mutum ya kai gargara. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban bawa mutukar bai kai gargara ba. Almuhim dai abin da ake so mutum ya zamanto ko da yaushe ina cikin tuba ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in na zauna a guri kafin na tashi, nakan nemi gafarar Ubangiji fiye da sau 70. Kuma ruwayoyi sun ce Annabi yana yin istighfari sau 100 a kowace rana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga shi yana da lamuni daga Ubangiji, an gafarta masa abin da ya faru da abin da zai faru. Amma ya ce ina istighfari fiye da sau 70 a rana, ko kuma ina yin istighfari sau 100. Kuma masana sirar manzon Allah sun tabbatar in ka zauna tare da Annabi kafin ku rabu da shi, ba a iya ƙirga adadin yadda yake cewa astaghfirullah ko astaghfirullah al'azim. To an ce mu yanzu da muke muna da matsaloli, mu ne muka fi dacewa da mai ta istighfari a kowane lokaci. Yanzu ka ce baka laifi, wanda zai yi wahala a ce an samu wanda baya laifi. To in ma baka laifi, akwai ni'imomi da Allah yi maka wanda baka iya gode musu ba. To sakamakon rashin godiyar wannan ni'ima sai ka istighfari. Ku duba, in ka shiga ban ɗaki ka biya buƙatarka, in ka tashi fitowa aka ce ka fito da kafar hagu sannan ka ce gufranak. Abin da ake nufi da gufranaka, wannan abin da ka je ka yi da ka shiga bayi, in Allah bai ga dama ba zai fito ba, sai ya riƙe shi. Mutane nawa ne suke samun lalura suna son su yi bawali amma Allah ya riƙe bawalin? Ku duba ga irin tashin hankalin da mutum yake shiga, da irin yadda gumi yake karyo masa, da irin yadda za ku ga mutum mai hankali magidanci babban mutum yana fasa ihu, har sai an je an yi wasu dabaru an fitar masa da wannan fitsarin. To iya wannan ka sha ruwa, ka sha abin sha, ka je ka yi fitsari, ba za ka iya gode wa Allah ba akan wannan ni'imar. To abin da za ka yi sai ka ƙara da istighfari. Allah, tun da ban iya gode maka ba, na tuba. Haka na mutumin da ya shiga bayan gida shi ma haka ne. Don haka ana son ko da yaushe mutum ya dinga yawaita istighfari. Kuma istighfari ana yin sa Allah ya kankare zunubi, ana yin sa Allah ya biya buƙata, ana yin sa Allah ya buɗe ƙofofin arziki, ana yin sa Allah ya tunkuɗe bala'i da masifa. Kuma istighfarin nan ba wani tashin hankali ba ne, don babu kokawa a cikinsa, ba sai ka ƙoshi ba, baya buƙatar girman jiki, baya buƙatar ƙwarin jiki, abin da yake buƙata kawai motsa harshe. Duk wani abu wanda sunansa ambaton Ubangiji za ga ba shi da wahala. Kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Kalmomi ne guda biyu akan harshe ba su da wahalar faɗa. In an zo sikeli waɗannan kalmomin, duk irin abin da za a haɗa su da shi sun fi shi nauyi. Sannan kuma Allah yana son su. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko kuma irin su albaqiyatu salihat, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waɗannan kowace kalma an ka ɗauke ta, nauyinta da girmanta ba zai misaltu ba. Subhanallah, ya zamanto ka ɗauki siffa da kuma ɗabi'a da hali irin na mala'iku wanda ba su da aiki sai yi wa Allah tasbihi. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun.
Waɗanda ba sa gajiya da ambaton Ubangiji da tsarkake Ubangiji, subhanallah. Sai kuma walhamdulillah, wanda in ka ce alhamdulillahi addu'a ne sannan kuma zikiri ne. Duk mutumin da ya ce alhamdulillah ya gode wa Allah, sannan kuma ya ambaci Allah, sannan kuma ya roƙi Allah ya biya masa buƙatarsa. Sannan wala ilaha illallah, wanda ita ce kalma mafi girma, wanda a kanta aka tsaye da sama, aka tsaye da ƙasa, a kanta aka turo manzanni, a kanta aka ba da damar ayyaki. Wannan kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda i zama ita ce ƙarshen kalmar da ya faɗa sanda zai fita duniya, ɗan aljanna ne shi. Wanda ya ce la ilaha illallah ɗan aljanna ne shi. To wannan kalmar ita ce kalmar da idan mutum aka zo aka ɗora ayyukansa a kan sikeli, sai aka ga ayyukansa wanda ba na kirki ba sun rinjaya, Allah zai ce a zo da la ilaha illallah a rubuta a jikin wani kati. Shine aka kirawo shi da hadithul bitaqa. Kati ne za a rubuta kalmar kawai, za a rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk wanda ya faɗe ta da gaske a wannan duniyar za a rubuta tana nan aje. Sai an zo an gwada kayanka, an gwada ka, an ga ayyukanka ba su kai ka fice ba. Mala'iku suna ƙoƙarin kora mutum, sai Allah ce a jira, yana da wata kalma guda ɗaya a gurina, a ɗauko ta. Sai ce a ɗauko wannan katin da aka rubuta la ilaha illallah. Duk tsiyar mutum in aka ɗora la ilaha illallah a wannan ɓarin kawai sai ta rinjaye su, sai a ce a tafi aljanna. So da haka watan zikirin Allah babu abin da ya fi shi daɗi, babu abin da ya fi shi sauƙi. Wanda zikirin Allah yake wa wahala an ce shine wanda ya siffantu da siffa ta munafukai, wanda ko sallah za a yi in ya dinga hamma, in ya dinga soshe-soshe. Idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalilan. Watan ba sa iya ambatan Allah da yawa. So ake mutum ya zamanto ko da yaushe mai ambatan Allah a kowane yanayi ya samu kansa. Kun ga aka ce wala ilaha illallah, sannan sai aka ce wallahu akbar. Kalmar Allahu akbar wacce ita ake buɗe sallah da ita, ita ake ayyuka na sallah. Sannan duk wani muhimmin abu za ga an saka Allahu akbar a cikinsa. In abu ne ya baka mamaki ka ce Allahu akbar, in abu ne ya burge ka ka ce Allahu akbar ko ka ce subhanallah. Sannan ka ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waɗannan wasu kalmomi ne wanda annabi ya ce duk sanda ka faɗe su za a yi maka sabon dashe a gidanka na aljanna. Za a sake ƙawata maka gidan aljanna duk lokacin da ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu nan ni da na faɗa an mun dashe a cikin gidana insha Allah. To duk wanda ya faɗa, yo ai ku ba ku faɗa ba, ni ne na faɗa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wanda ya faɗa an dasa masa. Haka annabi ya faɗa. Sau adadin da ka faɗa, sau adadin bishiyoyin da za a dasa maka, irin bishiyoyi na aljanna. Shi yasa aka ce akwai wanda gidansa na aljanna ya dai shiga aljannar, amma gidansa ba alatu da yawa saboda bai yi zikiri da yawa ba. Amma dai ya tsare dokoki, ya yi abin da ya, amma ya shiga aljanna, sai dai gidansa ba kayan alatu sosai. To in kana son gidanka ya cika da kayan alatu, to ka yawaita ambaton Ubangiji. Kuma ambaton Ubangiji yana daga cikin abin da yake sa mutane hankalinsu ya kwanta, ya sa mutane su samu nutsuwa, su samu aminci a cikin rayuwarsu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To sannan sai Ubangiji ta'ala ice innal ladhina farraqu dinahum, haƙiƙa waɗanda suka karkasa addininsu, wa kanu shi'an, sannan suka zama jama'a jama'a ko suka zama ƙungiya ƙungiya, wanda aka ce kullu hizbin bima ladaihim farihuna. Wannan ya ce naku ba daidai ba ne, namu ne daidai. A nasuwana ne daidai, nasuwana ba daidai ba ne. Abdullahi dan Abbas ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, wannan ayar tana magana ne akan mushrikai, domin su ne suka raba addini. Da can addini guda ɗaya ne, shine addinin Annabi Ibrahim. Sai suka raba addinin Annabi Ibrahim ɗin, sun ce addini ɗaya suke bi, addinin Annabi Ibrahim, amma kowane gida da gunkinsu, kowace ƙabila da gunkinta. Kuma an tashi za su ce gunkinmu ya fi naku, ko gunkin ƙabilanmu ko gunkin unguwanmu ko na garinmu ya fi naku. Abdullahi dan Abbas ice wannan aya tana magana ne akan su, innal ladhina farraqu dinahum, waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamanto mabambanta. Wannan ina zargin wannan, wancan ina zargin wancan.
Allah ta'ala ya ce lasta minhum, kai baka daga cikinsu, watan kai ba nasu ba ne. Inna ma amruhum ila Allah, al'amarinsu yana gurin Allah, shi ya san yadda zai yi da su. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah zai ba su labari da abin da suka kasance suna aikatawa a wannan duniyar. Kun ga a nan shirka suka yi. Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, zargin su yayi ba yaban su yayi ba, amma sai ya ce da annabi lasta minhum, sannan sai ya ce inna ma amruhum ila Allah. Wannan zai nuna mana watan Allah Maɗaukakin sarki shine ya san yadda kowa zai cika. Watan baka yanke wani hukunci ka ce wannan mutumin da wuya ya cika da imani. A'a, ba a faɗar wannan. Kun ga waɗannan ma gashi akan abin da suke, amma sai Allah ya ce inna ma amruhum ila Allah, domin a gwada mana cewar shiriya ta Allah ce kuma tana gurin Allah. Yakan shiryar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, yakan zaɓi wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama ya ɓatar da su. Allah ya shiryar da mu ya samu ya mu daga cikin waɗanda suke shiryayyu. To waɗannan mutanen waɗanda suka rarraba addini, wanda suka tuba suka gyara za su yi farin ciki, wanda ba su gyara ba suka mutu a haka su ne wanda za su yi nadama, za su yi baƙin ciki a ranar alkiyama. A ƙarƙashin wannan malamai suna kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine hadithu iftiraqil umma, hadisin rarrabuwar al'umma, na cewar wannan al'umma ta musulmi, musulunci ne guda ɗaya, amma kuma za a kakkasu, kuma sai mun kasu kashi-kashi har kashi 73. Wannan kashi 73 ana magana ne akan firaqul ahwa, manya-manyan firak, farawa daga irin su khawarijawa, wanda su kansu khawarijawa sun karkasu sun karkasu. Sannan akwai rafida, wanda su ma sun kashi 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 kashi, wanda an shigar da irin su mu'tazila, irin su murji'a, irin su qadariya, duk sun shiga cikin wannan. Akwai waɗanda suke ganin ba sai ka yi aikin komai ba, kawai abin da ake buƙata an kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kakkai sallah, kakkai azumi, kakkai aikin haji, kakkai zakka, ci gaba da morewa kawai. Waɗannan su ne waɗanda suke ganin aiki ba shi da alaƙa da imani, kuma su ne suke ganin imani iri ɗaya ne kawai. Yanzu da imaninka da imanin wai sahabbai sai a ce da iri ɗaya ne, kaga ba zai yiwu ba. Yanzu ko sadaka sahabin manzon Allah babu ta yadda za a yi, ba sadakar da za ka yi ta kai tasa, saboda baka kai shi ikhlasi ba, baka kai shi dan Allah ba, kuma kai baka ga annabi ba, sai dai wanda Allah ya taimaka ya gan shi a mafarki. To kai baka gan shi ba, su ko sun gan shi ido da ido, sun yi ido biyu da annabi, ido huɗu suka yi da shi, sannan sun zauna tare da shi, wasu ma sun ci abinci tare da shi, wasu sun gaisa tare da shi, wasu ma sun rungume shi annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ma sun sumbaci hannun annabi, wasu sun je jihadi tare da shi, an kwanta bacci, an tashi tare, an shiga nan, an fita nan. Irin abin da manya-manyan sahabbai suke faɗa, sai ce kunna ma'a rasulillah, mun kasance tare da manzon Allah, kunna inda rasulillah, jalasna ma'a rasulillah, sami'ina rasulillah, Rasulallah, qala lana rasulullah. Yanzu a nan wa zai iya gaya maka wannan? Ya ce jiya annabi ya ce mun, jiya na ga annabi. Duk da annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya gan shi a mafarki an ce shi ya gani, sai dai kawai tambayar da za a yi maka a ya ka gan shi. In ka gan shi a wani yanayi wanda yake ba kyakkyawan yanayi ba, kaga wani mutum dukun dukun, kaga wani mutum irinmu, kaga wani mutum mara fasali, sai a ce da kai annabi ne, aka ce ba shi ba ne. Duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki, in garin Allah ya waye, shi akan kansa zai dinga jin cewa lalle shi na gani, kuma sai ya ji yanayin zuciyarsa da yanayin rayuwarsa ta canja saboda ya ga annabi. Kamar aljanna ce, duk wanda ya shiga aljanna ko a mafarki, tun yana yaro in ka shiga aljanna a mafarki har ka tsufa ba za ka manta ba, za ka dinga tuna wannan shiga aljanna, kuma duk sanda ka tuno sai ka ji daɗi, ballantana an je. Saboda haka ba kawai da wani aiki da za ka yi wanda za ka iya kusantar aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ya ishe su sunan su abokan manzon Allah. Muku yanzu nan malamin garin kuma babban malami baka isa ka ce abokinka ba ne, domin ka san ba ajin kuɗe da shi ba. Babu ta yadda za a yi ka duba wani babban mutum ko da abokinka ne a gabansa sai dai ka ce yallaɓai, sai dai a bayan idansa ka ce ai abokina ne.
To amma waɗannan su abokan manzon Allah ne, su Allah ya zaɓa ya ce su ne mutanen annabi, kuma su za su taimaka wa annabi. Sannan aikin da annabi yake bayan ya koma ga Allah, su za su ci gaba da wannan aikin. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da Allah, ɗayanku ko da zai ba da girman dutsen Uhudu kyauta ko sadaka, bai kai kwano ɗaya na sahabin annabi ba, bai kai rabin kwanon sahabin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka ina nuna mana dai watan kada a dinga shigar da mutane wuta. Kaga mutum yana wani aiki ka ce ai wani dan wuta ne, kakai haka. Kai ko da mutum gani kai ya kama wata hanya ta hallaka, kaka cewa ne ya hallaka. In Allah ya ga dama sai ya tsamo su, shi kuma sai ya saka ka. In ka ga mutum ya hallaka, roƙa masa Allah, Allah ya yi masa. Roƙi Allah, Allah ya kiyaye ka. Roƙi Allah, Allah ya tabbatar da kai, kuma sannan ka gode wa Allah da ka zama mutumin kirki. Sai Ubangiji ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo lahira da hasana guda ɗaya, falahu ashru amsalha, za a bashi kwatankwacinta guda 10. Amma alhasanatu me ake nufi da ita anan? Wasu daga cikin malamai sun ce alhasana ana nufin la ilaha illallah. Duk wanda izo da la ilaha illallah lafiyayya a lahira, to ya zo da hasana. Ko babu hasana da tafi la ilaha illallah. Sannan ana ɗaukan ma'anar hasana da duk wani kyakkyawan aiki. Duk aikin da Allah iya da a yi, yake son a yi, zai ba da lada a kansa, sunansa hasana. In kai sallah jam'i, hasana ne. In kai sada zumunci, hasana ne. In kai istighfari, hasana ne. In kai salatin annabi, hasana ne. In kai tasbihi, hasana ne. In ka ziyarci ɗan uwanka saboda Allah, shi ma hasana ne. In ka ga abin da zai cutar da mutane akan hanya ka kawar da shi, shi ma hasana ne. Yanzu kama a cikin kasuwan nan yadda ake haɗa taron motoci da mutane, a zo a cakuɗe akan hanya, sai wani mutum ya ba da lokacinsa saboda Allah, ba wani ya saka shi ba, ya buɗa mutane hanya domin kowa ya samu ya fice, wannan hasana ne shi ma. Kada wani ya ɗauka wanda suke wannan abin kawai ba su da lada. Abin da ake buƙata a gurinsu kyautata niyya. In ka kyautata niyyarka, ko an biya ka, in ka kyautata don Allah. Ina mutanen da suke tsaya suna ba da hannu akan titi? Me amfanin ba da hannu? Don kowa ya fice lafiya, kuma a samu sa'ida, kada a samu takura. To me wannan aikin in aka bashi albashi duk yawansa, sannan kuma a zuciyarsa ya kaddara wannan aikin ina yi ne domin na taimaki al'umma, na taimaki bayin Allah, ya ci albashi sannan ya samu hasana. To kun ga sai ya zamanto ina ta samun lada mai yawa. Wanda kuma zai zo ya haɗa gosulo da gangan, irin wanda rana ta dake shi kuma ba a yi ciniki ba, wani yana ɗan taɓa shi kawai sai ya ci birki, sai ya gindaya abin hawansa, ya ce kowa ma ya tsaya. In ya ga dama sai ya kashe motarsa, sai ya tafiyarsa. A san yadda za a yi, a yi tabinsa ana Allah ya baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, a taimaka, ya ƙi. To wannan yana ya zo da sayyi'a. Amma inda ya taimaka aka buɗe hanya, ya zo da hasana, kuma za a ninka masa ita a ranar alkiyama. Wannan ayar ta fito ƙarara ta fassara wasu ayoyi. Akwai ayar da Allah yake cewa man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Can kuma aka ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawma idhin aminun wa man ja'a bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nari hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sannan a wannan kuma sai aka fito karara aka ce wanda izo da hasana guda ɗaya za a ninka masa ita ninki 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda yazo da mummunan aiki kuwa za a yi masa sakayya da kwatankwacinsa ne. Wahum la yuzlamun. Allah baya tauye haƙƙin bayinsa. Shine abin da ake nufi da az-zulmu ana. Kun ga za mu fahimci yadda falalar Ubangiji take da kuma yadda Allah yake son bayinsa su samu tsira. Sai ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ɗaya 10. Sayyi'a kuma guda ɗaya, sai aka ce sayyi'a ɗaya za a rubuta maka. Akwai ruwayoyin da suka nuna cewar mutumin da ya zo da hasana Guda ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin hadithin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗaya daga cikin ku ya inganta addininsa na musulunci, watan ya zamanto ina da riko da addini da kyau, yana kamantawa, fa kullu hasanatin ya'maluha yuktabu lahu ashru amsalha. Duk hasana guda ɗaya za a rubuta masa ita ta koma 10, ila sab'i mi'ati dhi'fin ila ma sha Allah. Za a ninka masa wannan goman ta koma 700 zuwa ninkin ba ninkin. To kun ga mutumin da ya yi sallar asuba a jam'i, ya yi azahar a jam'i, har ma i wata sunna da ake cewa da ita ƙabaliya, sunanin rawatib, ya yi raka'a biyu kafin azahar, ya yi biyu kafin azahar, ko ya yi huɗu kafin azahar, ya yi biyu bayan azahar, ko yi huɗu kafin ya yi biyu baya, ko ya yi huɗu bayanta. Aka yi sallar la'asar da shi a jam'i, ya je masallaci da wuri ya yi nafila raka'a biyu. Aka yi magariba da shi a jam'i, ya yi nafila bayan magariba, kafin isha'i nafila, aka yi isha, isha ya yi nafila. To wannan mutumin za ka iya ƙirga adadin hasanarsa? Ba za ka iya ba. Sai a ninka masa shi zuwa ninkin ba ninkin. Yanzu aka ce aikin da za ka yi, a ce kawai bari a baka buhun gero. Buhun geron nan so ake yi a ƙirge shi a ga ƙwaya nawa ne. Ban sani ba akwai waɗanda suka taɓa ƙirga buhun gero mai kwano 40? Sai a Kano a shekara 2 da suka fice na samu labarin wasu mutane da aka ce sun raba kansu aiki saboda ba sa zuwa makaranta, ba sa salati, ba sa karatun alkur'ani, ba su da sana'a, ba su da aikin yi, ba su da abin da zai musu amfani. Sai suka ce bari a ƙirga buhun gero. Suka taru, amma tun da suka fara ƙirga ba mu ƙara jin labari ba. Wani yana nuna sun sare. To da sun gama ƙirga sai mu samu labari daga wajensu, buhun gero mai kwano 40 ƙwaya nawa ne a ciki. Shi sa Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai Allah ya ninninka maka shi zuwa ninkin ba ninkin. Ku ga aiki za ka yi wa kanka, Allah sai yake cewa wa zai bani bashi? Wane ne zai bawa Allah bashi? In ya tashi zai biya ka ya ninka. Mu yanzu in na baka bashi, in ne maka sharaɗi na ce na baka 10, in zaka damun da ita 12 ne, ya zama riba. Amma Allah sai ce ka bani bashi in ninka maka. Kai in kai sharaɗi ya zama riba, amma Allah shine mai halattawa, shine mai haramtawa. Sai ce ku bani bashi, in na tashi zan ninninka muku. Amma ku saboda jarraba sai ce ku ka ku ci riba. In ka ba da bashi a da maka shi daidai wa daida. Kada ka yadda kana da hali ka zauna haka kawai mutane su dinga zuwa suna karɓar naira 10, in za su biya su biya 12. An karɓi naira 1000, in za a biya ka a biya 1,100. An karɓi naira 10,000, in za a biya a biya 10,500 ko 11,000. Wannan haramun ne. Wanda yake wannan zai gamu da fushin Ubangiji. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Masu cin kuɗin riba, kuɗin ruwa, ranar alkiyama ana mai da cikin su ƙato, ba zai riƙe su ba. In suka miƙe ƙafafuwansu ba za su ɗauke su ba, sai su faɗi. Sai ka ce wanda aljanu suke bugu, haka mutum zai zama. To don haka a cikin wannan hadisin sai annabi yake cewa Allah zai ninka mutum zuwa ninkin ba ninkin. Wa kullu sayyi'atin ya'maluha yuktabu lahu mithluha ila an yalqa Allah ta'ala. Kyakkyawa ya koma 10, ya koma 700. Mummuna ina nan a ɗayansa. Ku duba falalar Ubangiji. In kai niyyar za ka aikata kyakkyawan aiki da gaske sai ka fasa saboda wani dalili, abin da aka ce za a yi maka sai a rubuta maka ladan kamar kayi. Yanzu kana son kai sallar walha, ka yanke shawarar za ka yi sallar walha da gaske, kawai sai aka yi maka waya aka ce maza maza ka fito guri kaza ana neman ka. Kaga ai niyya kai ko? To a nan gurin za a rubuta maka kamar kayi walha din. Amma sai kai tunanin ka ce yau dai ana shan ruwa, na jima ban sha sigari ba. Sigara sai a ce ko hasana ce? Lada nawa za baka in ka sha taba? Ko kuma ka ce sholusho, ga 'yan sholusho sun daina sha, wiwi ya daina sha, giya ya daina sha. Sai ka ce yau dai In aka sha ruwa zan je in laɓe a wani gurin da zan ɗan taɓa ko sau ɗaya ne, tunda ana cikin watan azumi sai na istighfari. Ana shan ruwa sai ka ce kai, ai bai kamata na yi ba, gaskiya na fasa. Baka gaya kowa ba, kai shiru da bakinka, to za a rubuta maka lada. In kuma ka je kai iya abin da kai, iya abin da za a rubuta maka kenan, ba za a ƙara maka ba. Aka ce shine abin da ake nufi da wahum la yuzlamu. Ba za ka yi ba guda 10 a ce a baka 8, amma za ka iya yin guda 8 a ce a baka 800. Wannan duk falala ce ta Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan sai Ubangiji ya ce ƙul, gaya musu. Wannan maganar ana faɗa wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, innani hadani rabbi, haƙiƙa ni Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, dinan, wani addini ne qiyaman, wanda yake tabbataccen addini na gaskiya, millata Ibrahim. Wannan millata Ibrahim din ana nufin ilzamu millata Ibrahim ko kuma ittabi'u millata Ibrahim. Allah ya nuna min hanya, sannan ya tsaida ni akan addini. Don haka Allah yana umartar ku baki ɗayanku da ku bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, shine millata Ibrahim hanifan, addini wanda yake miƙaƙƙe kuma ya kauce wa duk wani addini. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zama daga cikin mushrikai ba. Watan Annabi Ibrahim baya shirka. Lokacin da aka zo fatahu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam an buɗe masa Ka'aba ya shiga. Da ya shiga Ka'aba ya tuntunkuɗe gumakan da suke wajen Ka'aba tun kafin ya shiga. Sai ya ɗauko kwagirinsa sai ya nuna ya ce ja alhaqqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqan, kawai sai gunkin ya faɗi. Watan an yi wa Ka'aba wanka, an yi wa masallacin Ka'aba wanka, an tsarkake shi duka. Wanda mai ishiriniya yake ishara da wannan, ina cewa bana bi makani shirki arfa'i masjida. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina mafi girman masallaci a gunda ake shirka da Allah. Ko dai ana nufin tsarkake masallacin Ka'aba, ko kuma ana nufin gina masallacin da manzon Allah iya a Madina, wanda suna daga cikin masallatai guda biyu wanda Allah ya tsare su hissan wa ma'ana. Duk wani abu wanda ake so a kawo wanda bai dace ba, Allah ya hana a kai shi Ka'aba, Allah ya hana a kai shi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi da ya shiga Ka'aba yana tunkuɗe waɗannan gumakan, sai ga wani zane an yi, abinda muke cewa da shi drawing, an zana Annabi Ibrahim gashi yana duba. Sai ice Allah ya la'anci mutanen nan, ice tsohona ba ɗan duba ba ne, tsohona baya shirka da Allah. Sai ya zo ya sa hannunsa aka ce ya dinga gogewa, sai da aka goge duk zanen da aka yi na Annabi Ibrahim a cikin Ka'aba. Cikin Ka'aba da kewayenta adadin kwanakin shekara, adadin gumakan da suke ciki kenan. Annabi duk ya tuntun kuɗo gumakan, aka yi kiran sallah ƙololuwar Ka'aba, abinda ba taɓa yi ba tun lokacin da aka tafiyar da addinin Annabi Ibrahim aka ci gaba da yin shirka. Hatta abin da muke faɗa mun je maka, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kun ga magana ce ta tsantsar tauhidi da kaɗai ta Allah. To a nan gurin sai suka daina faɗar wannan, sai ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malaka. A wajen yin talbiya din ma sai an haɗa Allah. Ai Allah baka da abokin tarayya sai wani guda ɗaya wanda da mu da shi duk kayanka ne. Kuma sannan a kewaye Ka'aba ana mata fito ana tafi. Amma yanzu in ka shiga cikin Ka'aba za ka samu nutsuwa, za ka samu kwanciyar hankali, za ka ji cewar ka je guri wanda ike daban. Shi sa wasu daga cikin bayin Allah suka yi ido biyu da Ka'aba sai su fashe da kuka. Akwai wanda bai taɓa zuwa Madina ba, amma yana shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fashe da kuka, saboda zai ji shi daban, zai ji ya shiga wani guri wanda babu irinsa a garinsu, kuma in ya baro can ya baro can kenan. Shi sa ka ce in Allah ya kai ka cikin addu'ar da zaka dinga ka ce Allah ya sa ba wannan ne na ƙarshe ba, Allah ya sa ba wannan ne na ƙarshe ba. Wani daga cikin tabi'ai duk sanda ije maka in yana dawaful wada ina cewa Allahumma la taj'al hadha huwa akhiru ahadi bi baitikal haram.
Allah kakkasa wannan shine zuwa na na ƙarshe. In ya je Arfa yana cewa Allah kakkasa wannan ya zama na ƙarshe. Da Allah ya dinga bashi dama ina komawa ina koma sai da ya je sau 41 a jere. Bayan ya je na 41, cikon na 42 ya ɗaga hannu zai ce Allah kada ya zama wannan shine na ƙarshe. Ice sai ya ji kunya. Ice ni ko kullum ce da Allah ya ƙyale ni ya ƙyale ni, bari in shiru. Sai ya yi shiru kawai, bai yi addu'ar ba, yana dawa gida ya mutu. Inda ya ƙara yin wannan addu'an Allah ya ga dama sai ya sa ya ƙara dawowa, domin an ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Lawhul mahfuz inda aka rubuta komai yana ina? Yana gurin Allah. Kuma shi yasa aka rubuta, kuma shi ya tabbatar. In ya goge fa ya tabbatar da abin da yake so, sai ka ce a'a. Shi yasa aka ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Abin da ake ganin ba zai yiwu ban a gaya wa Allah, sai Allah isa abin ya yiwu. To shine Allah maɗaukin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mushrikai cewar shi fa ina kan daidai, yana kan addini wanda yake na gaskiya. Duk abin da mushrikai suke yi ba ruwan Annabi da shi. Sunan wani Allah da suke kira in za su yi wani abu ko za su yi yanka, aka ce da Annabi ya gaya musu ni ba haka nake ba. Ƙul, ce ne da su, inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, wa mamati, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati lillahi rabbil alamina, duka na ga Allah ubangijin talikai. Watan musulmi na kirki da rayuwarsa gaba ɗayanta, kasuwa da ike zuwa, aiki da ike zuwa, sana'a da ike zuwa, sallah da ike yi, azumi da ike yi, duk yana yi ne don Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ina mamakin al'amarin mummuni. Al'amarin mummuni ga baki ɗayansa alheri ne. Kaga in ka samu kuɗi, in ka ce ka gode wa Allah, sai Allah ya farin ciki da kai baka lada. In ya hana ka kuɗi ka shiga matsi, in kai haƙuri ka daure, sai Allah ya baka lada ya ɗaga darajarka. Wa ke samun wannan in ba mummuni ba? Saboda haka shi musulmi babu wani abu a cikin rayuwarsa wanda yake babu lada a cikinsa. In ka ci abinci ka ƙoshi da kyakkyawan niyya, sai Allah ya baka lada. In ka ci mai daɗi, sai Allah ya baka lada. In ka ɗinka sutura mai daɗi, sai Allah ya baka lada. In ka shiga abin hawa mai tsada mai kyau, sai Allah ya baka lada. Ta yaya za ka samu ladan? Wannan abin hawan na yi shi, Allah kai ka bani, na gode maka, kuma zan yi aikin da kake so da shi. Zan sada zumunci, zan je neman halal, zan yi ado da ita ba tare da nuna ɗagawa ko girman kai ba, sai Allah ya baka lada. La sharika la, babu wanda ya cancanta a bauta da gaskiya sai Allah. Allah ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, kuma da wannan aka umarce ni. Wannan umarnin da aka yi wa manzon Allah shine umarnin da aka yi wa duniya duka. Kowa ya tsaya kan tauhidi. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon musulmi. Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaikum. Farkon musulmi, duk annabin da Allah ya aiko, Allah ya aiko shi ne da addinin musulunci. To amma nan sai aka ce annabi ya ce wa ana awwalul muslimina. A cikin al'umma ita ce ummatul muhammadiyya, farkon musulmi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kun gan ka ɗauko al'umma Annabi Ibrahim, farkon musulmi a cikinta shine Annabi Ibrahim. To nan Allah ya sa annabi ya ba da labari waɗanda ba su yi imani da Allah ba, cewar shi Allah ya masa ni'ima. Daga cikin ni'imar da Allah ya masa shine ni'imar shari'a. An tabbatar da shi akan addinin musulunci. Wannan ayar ƙarshenta ina da rikitarwa, ko kuma tun daga inda aka ce millata Ibrahim hanifan, wani gun an ce fattabi'u millata Ibrahim. Kun ga a nan sai aka shafe fattabi'u din, a wani gun kuma aka fito da shi fili don a nuna maka da wannan da wancan duk abu ɗaya ike nufi. Wannan yana nuna da aka ce annabi ya bi addinin Annabi Ibrahim, kenan addinin Annabi Ibrahim shine gaba da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko yana nuna cewar akwai fifiko tsakanin Annabi Ibrahim da manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaba da kowane annabi.
Babu wani manzo, babu wani annabi wanda aka aiko wanda yake gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi shi da kansa ina cewa kar ku fifita ni akan wani annabi. An ce annabi yana yin wannan ne min babit tawadhu, saboda kaskantar da kai ga Allah. Amma shine gaba da kowa, shine gaba da kowa, shine wanda kowa zai zo a bayansa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan yana nuna addinin musulunci addini ne wanda yake kyakkyawan addini, kuma shine addini mafi kyau. Ruwaya ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da gari ya waye yakan ɗauki wasu daga cikin kalmomin da suka zo a cikin wannan ayar a cikin zikirinsa na safe ina yi, ya ce asbahana ala millatil islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikina, ko asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillahi rabbil alamina. Watan wannan yana nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe ina sabunta wannan abin da ya zo a cikin wannan ayar, ya faɗa da bakinsa sannan kuma aikinsa ya nuna haka. Sannan akwai lokacin da yake cewa da Nana Aisha, inni ursiltu bil hanifiyati samha. Allah ya aiko ni da addini mai sauƙi, Allah ya aiko ni da addini mafi kyau, Allah ya aiko ni da addini wanda babu karkata a cikinsa, Allah ya aiko ni da addinin da babu nuku-nuku a cikinsa. Addinin musulunci babu wani abu nasa wanda ake ciki da falo. A cikin addinin musulunci ba ciki da falo. Abin da za ka faɗa a ɗaka shi kake faɗa a fili, abin da za a faɗa a masallaci shi ake faɗa a soro. Babu wani abu wanda ake ware wasu a ce wannan naku ne wannan, kamar yadda yake a cikin addinin Kiristanci. Kun ga ai addinin Kiristanci karantowa ma ake yi, in an karanto sai a yi maka bayani a ce ga abin da aka fahimta. Amma a musulunci yanzu nan wani dalili ne yasa ake fassara Qur'ani domin mutane su gane, saboda wasu ba su iya larabci ba. Amma ko baka iya larabci ba, ba taɓa ɓoye wata aya ba, cewa ake zuwa biya maka aya, sai a maimaita maka sau 100, so ake ka riƙe. In kuma ka riƙe sai a fassara maka ce ga yadda ake nufi da ita. Shi sa ga addinin musulunci da izo, littafin musulunci shine Alƙur'ani, sai aka fassara shi da yarurrukan duniya duka. Kuma sannan bugun Alƙur'ani bugu ɗaya ne, sai dai ka ce mun wannan an rubuta shi da khattul magharibi irin rubutunmu na gida, wancan an rubuta shi da khattul arabi, wancan an rubuta shi da khattul farisi, wannan an rubuta shi da khattul ruqa, wannan an rubuta shi da rubutu iri kaza. Amma duk abu ɗaya ne. Ba za ka zo nan Kano muna karanta Alƙur'ani ka tafi Cana ka ji akwai bambanci ba. Ƙur'anin da muke karantawa a nan gida, in ka je limamin harami shi yake karantawa, limamin ku na nan ƙur'anin da yake karantawa shi limamin Madina yake karantawa. Amma yanzu in ka ɗauko Bible za ga kala kala ne, abin da yake cikin wannan babu a wancan, abin da yake cikin wannan babu a wannan. Za a ce akwai gangariyar bugu, akwai bugu ɗan jabu, akwai bugun da aka taru aka gyaggyara, akwai bugun da ba a gyara ba. Ƙur'ani fa da abu ɗaya ne, in ka cire wasali ƙwaya ɗaya sai an gyara maka. Kai waƙafi, kun ga dai tsayawa ce. Akwai limaman da in suka zo ko mai karatu ya zo ya tsatsallake waƙafi, amma mutumin da yake da gangariyar tilawa ta Alƙur'ani duk inda ka tsallake waƙafi yana ji, inda zai tsaye da kai zai ce can waƙafi ne. In kuma rubutu kai ko ka kawo ƙur'anin a rubuce, in babu waƙafin zai ce nan akwai waƙafi, mai yadda shi. In ka cire wani alif ƙwaya ɗaya zai ce mai da wannan alifin. Kai hatta yadda ake ɗora wasu silsila na Alƙur'ani, in ka ɗora ba daidai ba, in ka zo gurin marubuta Alƙur'ani za ce wannan wasalin ba daidai ka ɗora shi ba. Wannan ana sa su a ɗaya ta shiga cikin ɗaya, wannan ɗaya kan ɗaya ake ɗora ta, wannan su zamanto a jere, waɗannan kuma su yi tafiyar awaki ake cewa ko. To duk akwai irin wannan. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.